To ya halatta mu yanka shi mu bakwai. Amma ita kuma tinkiya ko akuya, to sai dai mutum ya yanka wa kansa shi shi kadai, amma zai iya kare iyalan gidansa a ciki, ga wanda ba shi dama a cikin su kenan. Da haka yan uwa, mu sani wannan ibada ce wadda babu abin da ta girma a wannan rana, mu tabbatar mun yi ta. Daga cikin abin da ya kamata mu ja hankalin junan mu akan sa shine kada mutum ya yanka layyarsa sai ya tabbatar ya dawo daga filin idi, sai ya tabbatar an yi idi, liman ya gama idi. Ba kawai assalamu alaikum, assalamu alaikum ba, a'a, sai an gama kuɗuba, sai an tabbatar liman ya gama kuɗuba, sai ya an ce shikenan jama'a, an sallami kowa, ko liman ya yanka a gaban ku, idan ma bai yanka ba yayi izini kowa ya je ya yanka. To anan ake karɓar layyar. Duk wanda ya yanka layyarsa ba tare da an gama huɗubar idi ba, to wannan mutumin ya yanka nama ne shi da iyalinsa za su ci. Da haka muna kira ga mahauta masu yin aiki a irin wannan kwanakai su ji tsoron Allah. Kada saurin in yi wa alhaji wane, in je in yi wa alhaji wane, ya sa ka haramta wa mutum abin da ya dage dan ya ga yau ubangijinsa. Allah ba zai hana shi ladansa ba shi, amma kai Allah zai maka uquba dan ka samu 5,000 din da zaka ci abinci, sai Allah ya maka uquba ya wulaƙanta ka saboda ka wulaƙanta ibadar da ake yi saboda shi. Da haka yan uwa, kar a yanka mana sai mun tabbatar mun dawo daga filin kuɗu ba. Ya tabbata cikin hadisi, manzo Allah ya faɗa ya ce duk wanda ya yanka kafin ya sallar idi, to wannan ya sake yanka wani a matsayin wanda ya yanka din. Wanda kuma bai yanka ba aka yi idi, to sai je yanka a basa. Yanzu idan za a yanka, ana faɗin cewa inni wajjahatu wajhiya.